Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyon. Kamar yadda kuka sani, suna na Suleiman Esma. A yau insha Allahu bidiyon mu zai nuna muku yadda zaka je ka haɗa ka zamar da bayan bidiyon ka portrait. Misali, a wasu fina-finan zaka ga cewa mutum gashi nan yayi bidiyo, gashi nan bayan shi dishi dishi, ko kuma wasu bidiyoyin. To ka ga wani mutum na so ya haɗa irin abun nan, amma bai da kyamara ko kuma waya babba da za ta mai wannan aikin. Sai ka ga mutum baya jin daɗin hakan. So shi yasa muka ga ya dace da mu zo mu nuna muku yadda za ka je ka yi wannan abun a kowace irin waya ta Android. Ka je ka haɗa wannan, kai ma a shigo da ka shigo cikin masu bidiyo portrait a dama da kai. To don ganin yadda za mu je mu yi wannan bidiyon, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon. Amma kafin mu je mu yi wannan bidiyon, ina roƙon ku wanda suke sababbin zuwa ne, ko ka manta baka danna mana subscribe a wannan YouTube ɗin tamu mai albarka ta Haske TV ba, ina roƙon ka da ka je ka danna min subscribe, ka danna min ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗaura. Sa'an nan idan bidiyon ya burge ka, ka danna mai alamar like, sa'an nan ka yi mana sharing ɗin wannan bidiyon domin ya yaɗu wa mutane, mutane da yawa su amfana da wannan bidiyon. A nan nake ce maka in ka shirya, mu shiga cikin bidiyon.
Da fari za ka zo kan wayanka ka nemo inda KineMaster ka yake, sai ka shige shi, gashi nan KineMaster, sai ka buɗe shi.
So bayan KineMaster ka ta buɗe kamar haka, za ka zo wannan gun, wannan babban, sai ka danna shi. Bayan ka danna, ka zaɓi project ɗin da aka yi aiki da shi. So mu za mu yi amfani da wannan project ɗin, sai mu danna shi. Bayan mun danna shi, za mu zo media, mu je mu ɗauko background ɗin da muke so mu yi aiki da shi. So bayan mun ɗauko background ɗin da muke so mu yi aiki da shi, za mu zo mu taɓa shi kamar haka, sai mu zo nan gun haka, wannan ga ta nan ta tsakiyar nan, sai mu danna shi. Bayan mun danna shi, zai buɗe mana. Kawai sai mu zo mu sa hannu biyu, sai mu zuƙo shi, ko ɗan yatsa biyu, duk dai wanda ka sa, yadda dai kake son background ɗinka. To za mu bar shi haka, sai mu zo wannan alama ta equal to ga ta nan, sai mu zo, sorry, za mu zo wannan alama ta equal to ga ta nan, kawai sai mu danna ta. Bayan mun danna ta, kun ga ya haɗe mana duka bidiyoyin. Kawai sai mu zo mu danna wannan alama ta good. Bayan mun danna alama ta good, za mu zo mu ƙara komawa nan layer. Bayan mun koma, mu zo nan inda ake cewa effect, sai mu shiga. Bayan mun shiga effect, za mu zo nan inda aka ce ma basic effect. Za mu je mu ɗauko ma'ana blue wanda muke abin da muke so ya yi portrait ɗin misali, sai mu je mu ɗauko shi, gashi nan, sai mu je mu seta shi haka da bidiyon namu. So bayan mun seta shi da bidiyon namu, bari mu buɗe bidiyon namu saboda ya yi mana aikin da muke so. So bayan ya yi haka, za mu zo mu danna. Bayan mun danna shi, mu zo mu buɗe abun. Za mu zo mu buɗe shi haka yadda muke so ya cika mana bidiyon misali. Za mu zo mu seta shi. Kun ga yanzu ya cika mana bidiyon. Bayan ya cika mana bidiyo, sai mu zo mu ƙara danna shi haka, sai mu zo wannan alaman ta settings. Kun gan shi yana biyu ne, so za ka iya ƙara shi gwargwadon yadda kake son shi, kuma za ka iya rage shi gwargwadon yadda kake so. So mu bari mu ƙara shi haka, bari ya kai kamar 3 ko 4 haka. Bari mu bar shi a 3, sai mu zo mu danna wannan good ɗin. Bayan mun danna good, za mu je mu ɗauko wannan bidiyon da muka ɗauka a green screen kamar wannan kenan. Mu zo layer, sai mu zo media, sai mu je mu ɗauko bidiyon da muka ɗauka. Misali, ga namu nan da muka je muka ɗauka, sai mu shigo shi haka. Bayan mun shigo shi, za mu zo mu je mu seta shi, sai mu yanke shi misali daga inda muke so ya fara aiki. So bayan mun yanke shi kamar haka, sai mu zo nan in mu danna bidiyon, sai mu ƙara zuwa nan inda ake cewa cropping, sai mu zo mu danna cropping. So bayan mun danna cropping, za mu zo nan inda ake ce ma mask ɗin nan, sai mu danna ta. Bayan mun danna ta, sai mu zo nan, sai mu abun nan misali, sai mu cropping ɗin iya green screen ɗin da muke so mu aiki da shi. So kun ga yanzu mun yi cropping ɗin iya green screen ɗin, sai mu danna wannan alama ta good. Bayan mun danna alama ta good, sai mu zo mu ƙara danna bidiyon haka, sai mu zo mu je mu nemo chroma key. Ga chroma key a nan gurin, sai mu zo mu danna ta. Bayan mun danna chroma key, za mu zo nan inda aka rubuta enable, sai mu zo mu danna shi. Bayan mun danna enable, za mu zo nan kawai mu ƙara shi ya kai kamar 37 haka.
Bari mu je mu ƙara shi ya kai kamar 37 haka. So kun ga yanzu ya kai aƙalla 37, sai mu zo mu ƙara danna good. So in kuka ga a cikin bidiyon, kun ga nan gashi nan alama bai abun nan ba, bai gama yankuwa ba, bai yi cropping da kyau ba. Sai mu je mu ƙara yin cropping ɗin bidiyon misali yadda muke son shi. Bayan mun yi cropping, sai mu zo mu ƙara danna alamar good. Bayan mun danna alamar good, sai mu zo mu danna bidiyon, sai mu zuƙo shi gwargwadon yadda muke son shi misali. Bayan mun zuƙo shi, so kun ga yanzu za mu iya sakin shi misali kamar haka yayi ƙasa. So sai mu zo mu danna shi. So bari mu sake bidiyon ku ga alamar bidiyon da muka yi.
Ka ɗauko wancan abun sai ka kai shi. In ya so in ka gama aikin sai ka neme ni. Bari na je na dawo.
So kun ga wannan shine aikin. Za ka iya zuwa ma ka yi wanda ya fi wannan kyau in dai ka natsu ka je ka samu green screen mai kyau. Duka duka wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Mun gode.
Alhamdulillah, masha Allah, duka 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 wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Da fatan kun ga hanyoyin da muka bi muka je muka haɗa wannan bidiyon. Sa'annan da fatan kai ma za ka je ka haɗa naka a cikin wayarka. A nan nake ce muku wassalamu alaikum, sai mun ƙara saduwa a cikin wani sabon bidiyon namu.